أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Juma'a 12 ga watan Rajab shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 3 ga watan 2 miladiya ta 2023. Da taimakon Allah, karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Al-Imam Al-Bukhari, za mu tashi babi na 115, babu inna kulla ma'rufin sadaqa. Babin da zai karantar da mu cewa dukkan wani halin ƙwarai, dukkan wani abin kirki da kai, to Allah ba zai barka haka ba, zai baka sadaka. Hadisi na 224. حدثنا علي بن عياش قال حدثنا أبو غسان قال حدثني محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. جابر بن عبد الله الأنصاري yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma'rufin sadaka. Mazala ya ce dukkan wani abin da ka aikata na ƙwarai ga wasu bayin Allah, to Allah sarki ba zai barka haka ba, Allah zai baka sadaka. Mun yi magana al-ma'ruf a satin da ya gabata sosai, maimaici na hadisin da yake baya. Hadisi na 225. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثني سعيد بن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه عن جده قال قال النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa ala kulli muslimin sadaqa. Manzala ya ce akan kowane musulmi an ɗaura masa cewa zai ba da sadaka. Kowane musulmi, nan ya zo da kullun kulliya, kowane musulmi, namiji, mace, kowa da kowa an ɗaura mashi nauyin zai dinga ba da sadaka. A nan malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa ya kamata mu dinga yin wani abu na tausayawa bayin Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce kowane musulmi an ɗaura mashi nauyin ya ba da sadaka. Duk lokacin da ka zanto kana tausayawa bayin Allah, kana jin kansu, kana ƙoƙarin ka cire su a cikin damuwa, ka sama musu farin ciki, to duk abin da kake yi wanda Allah zai maka yafi wanda kake musu. Saboda abin da kake ba su, Allah madaukin sarki yana ninninka maka ninkin ba ninkin shi ne. Sannan kuma tausayin su da kake ji, Allah madaukin sarki yana tausaya maka sama da yadda kake tausaya musu. Bari ba mu misali. Akwai wani mutumi da manzo Allah ya ba da labarin shi, yake cewa mutum ne wadda mai arziki ne da dukiya a garin su. To sai zanto mutane da yawa suna zuwa su dinga cin bashi a hannunsa. Wannan ya zo ya karɓa bashi a wajen shi, wannan ya zo ya karɓa bashi a wajen shi. To yana da ka'ida, idan za a karɓi bashi a wajen shi, za ku yarjejeniyar da za ka bayar, za ta dayantum bini ila ajalin musamman faktubu. Allah ya ce ka yi wani yarjejeniya na bashi zuwa wani lokaci kaidadde, Allah ya ce ku rubuta ranan da za a karɓa, za a biya bashin. To wannan mutumi idan ka zo ranan biyan bashin ka yayi, sai ya tura yaransa su same ka, ka ce wani a tuna mishi fa cewa yau ne ranan biyan bashi. Amma sai ya gaya wa yaransa cewa idan kuka je kuka tarar bayi da shi, ya ce muku bayi da shi, to ku ƙyale shi a ƙarasa wani lokaci. Haka mutumin ne yake rayuwa. Kai ya labarin bashi? Wallahi bani da shi. To sai yaushe za a samu? Sai ƙarshen wata. To a sa ƙarshen wata, Allah ya kawo, sai ya wuce. Manzo Allah ya ce aka tashi kiyama, ayyukansa da yayi kyawa tsakanin shi da Ubangiji ba su kai adadin da za su shigar da shi aljanna ba. Ayyukansa munana sun firin jayi, da aka wuta zai tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah sarki sai masa rangwame. Allah sai ya ce wannan bawan nawa Yana da wani halin ƙwarai a gidan duniya, yana tausayawa bayina, yana ɗaga musu kafa, yana jinkirta musu kan bashi da yake basu. Dan haka mu muka fi cancanta da mu masa karamci, mu muka fi cancanta da mu ɗaga masa kafa, muka fi cancanta da mu tausaya masa. Da haka albarkacin wannan abin da yake bayin Allah, ku ƙyale shi tafi aljanna. Yanzu kaga tausayin bayin Allah ya bashi mai aljanna. Da haka duk abin da kake ganin za ka yi tausayawa bayin Allah, ka dinga yi, Allah ba zai barka ka faɗi haka ba. Wani hadisi yana karantar da mu da manzo Allah yake cewa kowane musulmi akwai wani nauyi da shari'a ta daura masa ne dinga ba da sadaka. Tausayi manzo Allah yake so ya koya mana tsakanin junanmu da junanmu. Wannan sadaka da za mu bayar, manzo Allah bai ce mana dole dole sai dukiya ba. Malamai suka ce kana iya ba da sadakar dukiya, kana iya ba da wani abin da ba ma dukiya ba. Duk abin da ka san idan ka wa dan uwanka musulmi zai mora, kamar sadakarsa. Kyakkyawan magana ne ka masa, sakin fuska ne ka masa, taimakekeniya na kama ka ɗora min yi masa. Duk abin da ka san idan kawo mutum zai ji daɗi ka masa, wannan alkhairi ne. Sannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dan su ga sun taimaka wa ƴan uwansu mabukata, suna zuwa su yi aikin wahala, aikin ƙwadago, su yi dako, su yi wahala, su samu abin da za su taimaka wa mabukaci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbai ya kwadaitar da su da yin sadaka, ya kwadaitar, ya kwadaitar. Wani sahabi ya ce da garin Allah ya waye, sai na ɗauki gatari, na ɗauki igiya, na aza a kaina, na tafi daji, na je jeji ne itace ɗauri ɗauri, na gingimo, na kawo gungume gungume ɗaura a bayana, na zo cikin garin Madina na sayar, na biya buƙatata, na samu abin da kuma zan zo wajen manzo Allah ni ma na ba da sadaka don a taimaka ma buƙata. Yanzu kaga shi ya yadda ya je aikin wahala dan ya ba da sadaka ya taimaka wadda ba su da shi. Allah ya sa muna ganewa. Dan haka duk mutum da ya gajiyayye ne, ƙasashe ne, ba yi da damar da zai yi, idan kana da hali ka taimaka masa, baka san watan wata rana ya za ta kasance da kai ba. Manzala sai yake cewa ala kulli muslimin sadaqa. Qalu fa in lam yajid. Sabai suka ce ya manzon Allah, idan mutum bai samu abin da zai ba da sadaka ba, ya buga ya buga bai samu ba, kwadagon bai samu ba, sana'arsa bai samu ba, shi ma manzon Allah ba yi da abin da zai ba da sadaka dan ya tausaya wa dan uwan shi musulmi, kaka za a yi? Qala, manzon Allah yake cewa falyatamilu biyadaihi. Manzon Allah ya ce ya dinga aiki da hannunsa, ya je yayi kwadago, yayi aiki da hannunsa. A gini zai yi, kafinta zai yi, dako zai yi, saƙa zai yi, me zai yi da hannunsa? Manzala ya ce fa yanfa'u nafsahu, ya amfanar da kansa, yayi amfani da zai amfanar da kansa. Dan amfanar da kanka, malamai suka ce a cikin sa akwai amfanar da iyalinka, akwai amfanar da ɗan uwanka, akwai amfanar da danginka, sannan akwai amfanar da ƴan uwanka musulmai. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa a wannan abin da zaka yi na amfanar da ƴan uwanka, kana ƙoƙarin kawo soyayya tsakaninka da su, da kuma wata idan baka da su ma su taimaka maka. Sannan duk lokacin da mutum yake da damar da zai taimaka wa wani, ta ga sai da ya taimaka wa kansa kamin ya taimaka wa wani. A taimakonka da kake yi, ka hana kanka roƙo, ka hana kanka maula, sannan ka sama kanka daraja da mutunci a idon mutane. Duk mutumin da baya roƙo baya maula ya sama wa kanshi mutunci. Mazala ya karantar da kai wannan a wannan gabar. Mazala ya ce falyatamilu biyadaihi, yayi aiki da hannunsa, fayanfa'u nafsahu, ya amfanar da kansa. Nan malamai suka ce duk dukiyar da ka samu a musulunci, abin da aka fi so shine idan ka samu dukiya ka fara kashe bukatun kanka kafin bukatun wani. An fahimce ni? Bukatar kanka tafi buƙatar wani. Dan idan kai ka ƙi biya wa kanka buƙata, kaman kana jefan ka a cikin haɗari. Allah kuma ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Da ka fara amfanar da kanka tukunna, sannan ka wa wani. Manzo Allah ya ce wa tasaddaqu, bayan ya amfana da kansa, ya ciyar da kansa, ya tufatar da kansa, ya wadatar da kansa, abin da ya rage sannan kuma yayi sadaka da shi. Yasalaka ma za yunfiquna qul al'afu. Sahabbai suna tambayan ka ya Rasulullah, Ya za su ciyar? Allah ya ce ka ce musu su ciyar da abin da ya rara akan buƙatar su. Kana da iyali, ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalanka, wani abu ya rage, to Allah ya fi son irin wannan sadakar da bayan buƙatar ka sannan zaka ɗauka ka bayar, ba ka bayar ka zo kana maula kana roƙo ba. Qalu fa lam yastati', sahabbai suka ce ya manzo Allah, to idan kuma ya gagarin hakan fa, ya kasa aikin hannun ma, saboda malamai suka ce ko dai saboda kasala, ko kuma saboda shagulgula, yana da shagulgula da yawa a kansa, ko kuma mutum ne a lambo ta gabai, ba yi da wani kuzari, ba zai iya yin aikin hannu ba, ba zai iya yin sana'a ba, ko shagulgula sun masa yawa, ba zai iya yin aikin hannu ya amfana da kansa ya amfana da wani ba. Au lam yaf'al, ko kuma ya manzo Allah sai ya ƙi yin aikin hannu, ya ƙi yin ƙwadago, ya ga ya taimaka wa kansa, ya taimaka wa ƴan uwansa, yaya za a yi? Ƙala manzo Allah to abin da zai yi, fayu'inu dhal hajatil mahluf, manzo Allah ya taimakawa mai buƙata, mai neman taimako. Dhal haja shine mutumin da yake da buƙata, kuma sana yana da buƙatar mustaghith, mahluf shine mustaghith, yana neman a taimaka masa. Akwai mutumin da ba shi da buƙata amma yana neman a taimaka masa. An fahimce ni? Mawadaci ne amma kuma yana ƙoƙarin neman kullum a taimaka masa. Kaga nawa ne yanzu masu bara, masu maula da sun fika arziki, da safe za su ƙi yin wanka, su sa kayan da ya yi sati 2 a babbarka wani gefe da gangan, amma za ka tarar da mutumin yana da gida da ya sassaka haya. Na sha baku labarin wani mai NAPEP da ya gaya min, ya ce yana jan mashin da fasinja a motarsa a gidan depot NNPC, hanyar Road Safety. Sai wani mutumi ya zo irin dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, kamar zai su kai mashin yana dan Allah, dan Allah, taimaka mun, tuwo zan ci. Miskini. Wani zai bashi sadaka a mashin din, sai wani ya kama hannunsa aka yi ci, kar ka bashi, kar ka bashi. Da suka wuce sai ya ce me yasa kace kar na bashi? Ya ce wannan mutumin irin wannan mashin din a iya sai na bakwai yake da su, banda gidajen da ya saka haya, kuma gashi har yanzu maula yake na roƙo. Yanzu wannan yana nema amma yana da buƙata? Babu? Alimar bai zo ba? Mai zama a nan? Ni da shi mun ga wani abu kiri da kiri shekarun baya. Mun shanyo kwana, kawai ga wata mai bara ta cire kuɗi dami dami ta sa akan cinyar ta, san mun yi kwana ba. Gidan kuma lokacin da wuta kamar shekara 10 sha wani abu, wuta ta haska tana irga kuɗin, tana ganin bar san mun gai bai, ta naɗe zanin ta rufe kuɗin. Ƴan dubu dubu daban, ƴan 500 500 daban, ƴan 300 haka, 200 200 daban, haka take ta sa lobari, ta irga ta sa lobari. Wannan kaga tana nema amma ba ta da buƙata. Akwai wanda kuma yana da buƙata amma baya nema. Allah ya ce akwai mutumin da mutum ne wanda yana da kamun kai, ya sabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ya ce akwai miskini, faƙiri, talakan da Allah ya bashi composure, Allah ya bashi cika da darajanta kansa da kama mutuncin kansa, baya roƙo, baya maula. Allah ya ce jahilai wadda ba san halin da yake ciki ba za su dinga tsammanin cewa mai arziki ne, mai wadata ne, ba za su ɗauka su bashi ba. Allah ya ce amma kuma buƙaci ne, yafi wanda yake roƙo ma buƙata. Kawai kamewa ne, Allah ya bashi ƙarfin haida kamewa ne kawai, baya yin sanda zuwa, baya dan shagube shagube, ya kama mutuncin kansa saboda ya san babu mai bayarwa sai Allah. Idan Allah ya tsaga a jikinka akwai, wallahi sai ka bashi. Cikin magabata an taɓa yin wasu mutane guda biyu wadda suka yi gaba, bashin gaba, makwabci da makwabci ne. Ka riƙe wannan, in Allah ya yi rabanka yana jikin mutum, Allah ya tsaga ya bashi ya baka, billahi allazi la ilaha illa ya baka, ko baya so. Gaba suke kaman ba yanda ka san ba gobe tsakanin su, kawai salamu alaikum ne. Shi wannan makwabcin mutum ne mai arziki, wannan makwabcin kuma talakan talak ne. To kaga lokacin da ya cire zakka, Allah ya faɗa ma in zaka ba da zakka sadaka akwai aljari zul qurba, makwabcinka na kusa kusa shi aka fi so ka bawa. To sai ga in zai aiki da wannan ayar ba wanda zai bawa sai wannan makwabcin nashi. Sun bi sallah asuba sun dawo, sai wannan alhaji ya ɗauko buhun kuɗi ya kwankwasa wa talakan. Da talakan ya buɗe ya ce waye? Sai alhajin ya ce ni ne, ka buɗe mana. Talaka sai ya buɗe. Ka san talaka akwai ƙarfin hali. Ya buɗe, ya ɗauki jakar kuɗi ya miƙa masa. Amma duk da haka sai da ya masa habaici, ya ce ka sani ba kai na bawa ba, Allah na bawa. Ya riƙe jakar kam, ya tabbatar da ya riƙe. Ya to kai ma ka sani ba a hannunka na karɓa, hannun Allah na karɓa. Tallacin sake ya ja jaka ya cikin gida. Eh, kaca kamar ya kun zubar da kaca ne? Talaka ya zubar da kaca a nan? Eh, kai ka ga laifinsa? Ban ga laifinsa ba. Ai shi kuɗi ba a faɗa da shi ai. Faɗan su biyu ne, shi kuɗin ana faɗa da shi ne? Da haka ci gaba da faɗan shi kuma kuɗi a harkar kuɗi wani harka ce daban ai. Eh to ka gani? To akwai zalhaja, mabuƙaci, almahaluf, mai neman a taimaka masa. Manzo Allah ya ce to wannan mutumin ya haɗa sifofi guda biyu, ga yana da buƙata, ga yana nema a taimaka mai. Ba nema a taimaka sa ba buƙata ba, ba buƙata babu nema a taimaka masa ba, ya haɗa duka biyu. Wannan neman na gaskiya ne, yana da buƙata, yana so a taimaka mar. To manzo Allah ya ce to ka taimake shi. Taimakon da zaka masa, manzo Allah ya ce shi ma sadaka ne. Qalu fa in lam yaf'al, sabai suka ce ya manzo Allah, idan ya ƙi yin haka fa? Qala, manzo Allah ya ce in ya ƙi yin, in ya ƙi taimakawa mai buƙata, talaka mai buƙata, manzo Allah yake cewa fa ya'muru bil khair, to ya dinga umarni da ayyukan alkhairai. Kawai ya ce maka wani kana nan tafiyan nan zaka je kasuwa, ya ce wallahi, sai shi da Allah barin dan baka wata shawara. Sai ka ce to bismillah mana, daga nan zuwa kasuwan nan zaka iya kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daga nan zuwa Mundi maki zaka yi guda 100 fa. Annabi kuma ya ce in kai guda 100 Allah zai baka lada 100, zai kankare ma zunubi 100, zai daga darajarka daraja 100. Idan da zaka mutu a yau, babu wanda zai zo da aiki mafi daraja irin aikin da zaka ji da shi gaban Allah sai wanda ya sama da naka. Ai daga nan zuwa Mundi maki da ka tsaya kana karanta wasiƙar jaki, ai da zaka yi. Yanzu kaga kayi umarni da me? Alkhairi. To fa ya'mur bil khair, kayi umarni da alkhairi. Duk abin da ka san zai amfani mutum duniyan wa ukhran, a duniyarsa ko a lahirarsa, ka gaya masa, mai yiwa aljannar ka na wajen. Duk lokacin da ya wannan alkhairin, Allah ba zai barka ba, kai ma sai ya baka irin wannan ladan. Shi ne yake amfanin aikin alkhairi. Aw ya amuru bil ma'ruf, mazala ce ko kuma yayi umarni da aiki nagartacce. Ka cewa ne yanzu dan zaman ka na ƙofar gida, kana zaunan nan ga ƙofar gidanka yayi datti, ai da bai wuce motsa jiki da ka ɗauko tsintsiya kana dan tasbihin ka zaka dan share ƙofar gidan nan, ƙofar gidan shi tayi tsafta. Yanzu wannan abu ne mai kyau kuma da kyau, abu ne mai kyau. Da haka ko ka umarci shi alkhairi ko ka umarci shi wani abu da yake ma'ruf, sananne, abu mai kyau a fuskar shari'a. Qalu, sabai suka ce ya manzo Allah, fa in lam yaf'al, idan wani din ma ya gagare kuma kaga za a yi? Qala, annabi sai ya ce fa yumsiku ani sharri, ya kame daga yau mutane sharri. Fa innahu lahu sadaqa, ya zama yana da dama ya wa mutum sharri, ya ƙi wa mutum sharri. Manzo Allah ya ce wannan ma kai a gare ka da ka kame din za a baka lada. Ka gaya min addinin da kai addinin musulunci gara basa. Sharri zan ma, ina da daman na ma sharri, kawai sai na kame, na fasa yin sharrin, ina da daman na yi sharrin, Allah zai ban lada. Shine manzo Allah yake cewa fa in hamma bi sayyi'ati, ya yunkura zai yi wani mummunan aiki, tsoron Allah sai sa ya bari. Manzo Allah ya ce kutibat lahu hasana, za a rubuta mishi kyakkyawa guda ɗaya. Wannan hasana din ƙwaya ɗaya, manzo Allah ya ce man tuqbila lahu hasanatun dakhala aljanna, duk wanda ya aikata aiki mai kyau guda ɗaya Allah ya karɓan masa albarkacin wannan. Manzo Allah ya ce in dai har na karɓa, ita kaɗai ma ta iya saka aljanna. Allah sa mun dace. Hadisi na gaba 226. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى An Hisham bin Urwa qala haddathani abi an aba Murawihin al-Ghifari akhbarahu anna Aba Dharr akhbarahu annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdalu. Aba Dharr al-Ghifari ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzan Allah, wai ayyul amali afdal, cikin ayyuka ya manzan Allah wanne ne yafi falala a wajen Allah, wanne ne yafi daraja a wajen Allah? Qala, manzala sai ce imanin billah, kai cikakkiyar gaskata Allah, wa jihadun fi sabilihi, kai gwagwarmaya a tafarkin Allah don tabbatar da abin da Allah yake so. Qala fa ayyur riqabi afdalu, sabai suka ce ya manzala to kuma wajen yanta wuyaye, yanta baiwa wacce ce ta falala? Qala, manzala sai ce aghlaha thamanan, wadda ta fi tsada, wa anfasuha inda ahliha, wadda kuma ta fi tsada a wajen masu ita. Wannan hadisi mun yi shi a baya. Qala ara'aita in lam af'al, Abazar ya ce ya mazala idan na gagara yin haka fa? Qala tu'inu san da'ian, mazala ce ka taimaki mutum mai iyalai, aw tasna'u li akhraqa, ko kuma ka samar abin sana'a ga wanda bai da sana'a. Qala, Abazar yake cewa sai nace ara'aita in lam af'al, ya mazala idan wani din ma ban samu daman yi ba na gagara. Qala, annabi sai ya ce tada'un nasa min sharri, ka kame daga wa mutane sharri, fa innaha sadaqatun tasaddaqu biha ala nafsika. Mazala ya ce wannan ma sadaka ne kai da kanka kawai kanka sadaka ma kanka, kai kawai kanka da kanka sadaka ka sama kanka lada. Zaka iya sharri amma sai ka kame baka yi ba, manzo Allah ya ce Allah zai baka ladan sadaka. Hadisi 227. حدثنا أبو النعمان قال حدثني مهدي بن ميمون عن واصل مولى أبي عيينة عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الدؤلي وأبو الأسود الديلي، duka sunan shi ne. Wannan mutumin sunan shi Zalim bin Amru, ya taba zama alƙali a ƙasar Basra, kuma shine farkon mutumin da ya fara yin ababen da suka shafi hukunce-hukuncen nahawu. Wasu ma suna ganin shi yawa abubuwa wasu la, kamar ba'un a sama ta ɗaya a ƙasa, ta'un a sa biyu a sama, nunun a sa ɗaya a ƙasa, sa'un a sa ta ɗaya guda uku. Shi ya fara yin wannan tarihin musulunci. Tabi ya rayu ƙarshen abin nan khalifanci Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya sa shi saboda lokacin Qur'ani ya fara shiga cikin baƙaƙen fata, to sai zanto suna gurɓata karatu. To sai aka yi shakl, aka alamomi da za a gane cewa wannan an ganta kaza za a kira ta, wannan an ganta kaza za a kira ta. Sannan ya musulunta tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai dai bai samu ganawa da manzon Allah ba. Sannan ya shiga cikin tawagar Sayyidina Ali bin Abi Talib a lokacin yaƙin Jamal. Ibn Abdul Barr yake cewa kana zadini, mutum ne wanda yana da matuƙar riko da addini, waqil, mutum ne kuma mai kaifin hankali, sannan yana da kuma ƙwarewa wajen iya magana. Kasan magana ka yi ta a fahimce ka, wani baya ce daga Allah. Akwai wanda yanzu zai tsaya yana ta magana, kaga ba wanda ya gane, kuma yayi magana iya magana, a babu wanda ya gane. Wani sai ya zo a magana ɗaya, abin da wanda ya faɗa na awa ɗaya, wani sai ya zo ya magana a minti da sai ya ga yanzu ka gane me yake ta faɗa tun ɗazu. To shine yake cewa mutum ne wanda ya ƙware wajen iya magana, sannan kuma yana da kaifi, yana da fahimta da wuri, sannan kuma yana da himma wajen yin ayyuka. In ya tashi zai yi abu to yana da himma. Yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. To shi wannan mutum yake ana Abi Dharr, ya ce ya samu labari daga Abi Dharr al-Ghifari qala qila ya Rasulullah. Abi Dharr yake cewa muka ce ya manzon Allah, dhahaba ahlud duthuri bil ujuri. Abi Dharr yake cewa muka ce ya manzon Allah, ma abota tarin dukiya ai sun tafi da lada duka, kenan sun kwashe ladaddaki gaba ɗaya ya manzon Allah. Dan kaga za su cire zakka, Allah ya ba su lada, za su yi sadaka, Allah ya ba su lada, za su ciyar, Allah ya ba su lada, za su yi aikin haji da kuɗin su, Allah ya ba su lada, za su yi kaza, Allah ya ba su lada. Da haka ya manzo Allah suna ta ayyuka da dukiyarsu, Allah yana ta ba su lada. Da gaba ladan komai su tattara sun tafi da shi. In Allah ya madaukin sarki ya baka arziki, Allah ya maka gatan tafiya aljanna cikin sauƙi, sai dai idan ka ci baka so. Yasa manzo Allah ya ce al'umma ta gaba ɗaya Za su shiga aljanna sai wanda baya so. Sabai suka ce, ya manzo Allah, waye baya so? Manzo Allah ya ce, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya min da'a, duki Allah ya baka, manzo Allah da'a cikin dukiyarka, to kai da zaka shiga aljanna. Wanda ya saba min shine ce bai so, wannan shi ki shiga aljanna. To sahabbai suka kai korafi wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, masu tarin dukiya da arziki fa ya manzo Allah sun tafi da lada duka. Yusalluna kama nusalli, ya manzo Allah da su muke asbahi, da su muke azhar, la'asar, magariba, isha. Za mu tashi qiyamul layl, mu ji ya manzo Allah sun riga mu tashi. Azumin Litinin da Alhamis ya manzo Allah suna yi. Duk wani aikin alkhairi ya manzo Allah da su muke yi. Wa yasumuna kama nasumu, ya manzo Allah suna azumi kamar da muke yin azumi. Me kuɗi fa yin azumin ya fi masa alkhairi. Me kuɗi ba yayi azumin ya ma fi masa alkhairi. To ka auna, idan yanzu ya tashi yayi karyawa mai hankali da safe, Musa, yayi karyawa, kasa kuna da karatu? Akwai karyawa mai hankali ba? Akwai haukatacciyar karyawa. Karyawa da ta zo maka a haukace, kai din ma ba haka so ba, jarrabawa ce dai Allah ya jarrabe ka, sai ka karɓa hannu biyu ka gode wa Allah. Da ka gode Allah sai Allah ya kalli halin da kake ciki, wa Allah wata ranka ya gaisawa kai karyawa kama mai hankali. To akwai mai kun da in ya karya cin safe ba zai ƙara cin abinci ba sai sallar isha. Kawai sai dai dinga shan ruwa, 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 kai firiji ruwa, roba, ruwa, ruwa, sai ka ta sha. In yana shan ruwa kace bari ka sha irin shi, faɗuwa zaka yi. Wallahi faɗuwa zaka yi. Ah, to bawan Allah, ka ci masarar kamiyar kuka dumame, ko yajin daddawa babu, ba man shanu, ko dumame ya tashi ci sai ya ci dumame mai hankali sama da irin naka. Akwai masu da suna kai dumame ai, amma dumamen ba irin naka ba ai. Man shanu za a kawo ajiye a roba, soyayyen man shanu. Nama a cikin zuma za a dinga ɗauko shi. Nama a cikin zuma za a dinga ɗauko shi ana zuba akan abinci, a zuba wa abinci man shanu. Ya karya da wannan irin karyawa irin mamanka ne? A'a, wuta biyun ai ba irin naka ba ne ai. Fi sabilillahi fa. Kai naka tun jiya ma idan wato bai daɗi ba, yanzu ma kana ci kana ɓata rai. Kawai kana ci kar ka mutu ne. To da Allah yanzu mutumin da yake irin wannan karyawar ba zai fito ba sai bayan sallar isha'i. Ba gunda ya azumi ba? Na'am? Sai dai wanda ya azumi ai. Eh, akwai mutumin da ya ce rabon shi da cin wata rana har ya manta. Na ce masa ya ce baya jin yunwa, in ya riga ya karya da safen nan to shikenan. Amma lokacin da zai karya kai ka san karyawa yake. Eh. Allah to wato yake ciwa. Ko kai karya a gidan ba ka ci rana bai. Za ka plus biyar. Plus biyar. Akwai ran da saurawa ne mun dariya. Akwai da je wani rabon gado. Mutumin muka yi da shi za mu haɗu ƙarfe 9. Aka yi sa'a. Na je ƙarfe 9 lokacin yake karyawa. Ka san Allah malam, plus aka kawo food flax guda uku. Fanke ne ɗaya. Ɗaya kuma da aka buɗe sai na ga ashe wani abu ne da ake haɗa da fanken, wanda ya gane ya gane, da bai gane kar Allah sai ya gane. Da aka buɗe fanken da faɗi sai zuciya ta tsinke. Fanke kuma? Mu baro shi a gida mu zo mu ci fanke? Ashe abin karyawan yana gaba. Da aka buɗe sai na ce masha Allah. Kun ga na? Alimadu. Da aka buɗe ɗaya flax ɗin, wallahi kunu ne man bukar. Ni dai har yau ban sha kunu mai daɗin sa ba. Malam kunun gyaɗa ne. Ashe ba ni kaɗai ba ne kwaɗayayyen. Ka san Allah, mai ne fa akan kunun malam. Karfe 9 da muka sai da muka karya tukuna aka fara da lissafin 1 bisa 4, 1 bisa 6, 1 bisa 7. Tun yaushe na gane lissafi ya zama daidai? Eh mana, kaga laifi na ne. Lissafi ya fito daidai ba? Ban ci tuwar rana ba ni ma a ranan. Tuwar rana gidana? A mafi ba tuwar rana yi. Sai da daddare malam. In na yi gyatsa kawai sai ji abin ya ƙara tasowa. In na sha ruwa yanzu kawai abubuwa sun ƙara tasowa. Eh. Na? Yanzu ne kaga yanzu ne yau ne karya ai. Allah sarki almajiri. Almajiri to mu Allah ya kawo mana agaji. Eh fa. Wata ran za mu ba da labari. Eh.
Kaga to mai kuɗi Allah ne baka ka ci ka sha ka taimaki addini. Kulu washrabu wala tusrifu. Ka ci ka sha kar ka yi barna. In kai wannan duk abin da ka ci matuƙar wadatar ka ta kai ba ka yi barna ba, ba a zubar ba, halaka ci malam. Allah ne so ya ganka a cikin wannan ni'imar. To yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum. Suna azumi masu kuɗin kamar da mu muke azumi, in ji Abizar. Amma akwai abin da ba suna yi ba ma iyawa. Wa yasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suna yin sadaka da rarar dukiya da Allah ya ba su. Su sun gama da matsalolin gida har waje ma zuwa ake a bayar. Suna sadaka, Allah na ta ba su lada. Qala annabi sai ya ce alaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna? Shin ka manta ne? Kun manta ne ya ku talakawa? Ai kuma Allah madaukin sarki ya sanya muku abin da za ku na sadaka da shi. Inna bi kulli tasbihatin wa tahmidatin sadaqa. Kowani subhanallah da zaka yi, kowani alhamdulillah da zaka yi, Allah zai baka ladan sadaka. Kaga ma talaka lafiya lafiya. Wa budu ahadikum sadaqa. Ka tara da iyalinka ma ladan sadaka Allah zai baka. Ila sabai suka ce fi shahawatihi sadaka. Ya manzo Allah, mutum ya zo ya biya buƙatarsa ta sha'awa ma a bashi ladan sadaka? Qala annabi sai ce law wada'a fil harami. In yanzu wannan sha'awar tasa ya je ya biya ta a inda Allah ya haramta ne, alaysa kana alaihi wizrun? Shin ba yi da zunubi? Kina da zunubi ai ba? Fa kadhalika manzo Allah to haka al'amarin yake, in wada'aha fil halali, in ya sanya ta a gurbin da aka halatta masa, kana lahu ajrun. Manzo Allah ya ce nan ma kana da lada. Kana da iyali, ka biya buƙatar ka, Allah zai baka lada. Malamai suka ce wannan hadisin yana da wasu darussa da yake koyar da mu. Darasi na fari shine ran ɗan adam yana samun tsaftatuwa gwargwadon matsayin da Allah ya bashi da ne dacewar Allah. Akan samu talaka ya amince da talaucin da Allah maɗaukin sarki ya masa baiwarsa. An gane? Mai kuɗi ya amince da wadatar da Allah ya masa na wannan baiwar. Idan talaka ya amince da wannan, ya samu wadatar zuciya, ya zanto mai haƙuri mai juriya, sai ya samu ɗaukaka a wajen Allah. A gefe guda idan mai arziki ya gode wa Allah, ya yi aiki da arzikinsa bisa neman yardan Allah, shi ma sai samu daraja a wajen Allah. Shi tsarkakuwar zuciya da amintuwa yana da alaƙa da amintuwa ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsaga ma ka yarda da shi. Wani talakan sai ya fi mai arziki daraja a wajen Allah, amma idan ka sake kai sakaci, wallahi mai dukiya sai ya ci daɗi a duniya, ya hau mota mai numfashi a duniya, ya auri farare fararen yaran custom ɗin nan, wallahi kuma ya je shiga aljanna ya barka. Wallahi alazim. Sai ya je custom ya darje, an tace, an wanke, an yi beauty contest, wallahi zai ɗauka. Kaga suna tafiya gaban mota kawai ta kanta. Haka ne? Ya kwana cikin AC, ya wuni cikin AC, kai kana nan kana hamma, kana yawo da riga faci 8. Amma wallahi sai da shiga aljanna. Me yasa? Ya amince da baiwar da Allah ya masa. Kai ka gagara amincewa da baiwar da Allah ya maka. Mun ji wannan? Amma idan mai wadata, wadatar shi ta ruɗe shi, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi jiji da kai da girman kai da nuna isa idan ya ga Allah ya bashi wadata. A lokacin da shi kuma mai arziki yake ganin cewa wane duk wasu duk wulaƙantattu ne, ai ba su iya neman kuɗi ba, kullum zama suke a gindin bishiya, ba su san economics ba, economy ba, ba su karanta tattalin arziki ba. A diploma na marketing na yi, degree na marketing na yi, masters ina marketing na yi, why marketing na yi. Dole ya arziki, dole ka yi arziki.
Lokacin da ya fara girman kai yana ganin ba ku iya ba ne, rashin wayanku ne sa ba ku da shi. A lokacin nan kuma ya faɗi faɗuwa lamba ɗaya. An gane? Da haka mai arzikin da arzikin shi ya sa masa girman kai da rena talakawa, wannan arzikin na sai ya zanto masa narko a gobe kiyama. Kai talaka idan ka yi haƙuri, nan kuma abin haƙurinka da talaucinka sai kai ka aljanna. Malamai su tattauna, wai shin da talaka mai haƙuri da mai arziki mai gode wa Allah bisa ni'imar da masa, wa falala ne? Shin talaka mai haƙuri ne falala ko kuma mai wadata mai gode wa Allah shi ya falala? Yanzu a nan na cewa ya falala, ku ce a talaka mai haƙuri ba? Da yake ai duk mu ya mu ne yayi. Na? Mai wadata ne? Da mota ka zo ko? An gane? To sai malamai suka ce kowa idan ya yadda da ni'imar da Allah ya masa, ya tsaya bisa ƙa'idojin ni'imar, ya samu wadatar zuciya gwargwadon ni'imar da Allah ya masa, kowannen su abin ayaba mai ne. Amma daga lokacin da talaucinka ya sa ka gagara guri Allah, kana ganin kai Allah ya ma laifi, me yasa Allah ya hana ka? Me yasa bai baka ba? Kana ganin me kawai Allah ne ya hana ka? Daga lokacin ka riga ka faɗi. Shi mai wadata da yake ganin wayansa ne bashi, kamar dan Karuna, qala inna ma utitu ala ilmin indi. Dan Karuna ya ce, a kai wannan arzikin ba Allah ba ne bani, ilimi na da ƙwarewa ta a harkar neman kuɗi shi yasa na samu. Daga nan kuma ka riga ka faɗi. Da haka so ake mai wadata ya zanto mai gode Allah, talaka ya zanto mai haƙuri, kowa sai samu rabautuwa da abin da yake wajen Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira dukkan wayannan ababan da muka ambata a baya da sunan sadaka. Me yasa manzo Allah ya kira su da sunan sadaka? Saboda abu na fari shine kana samun lada wajen yin wayannan ababan da muka lissafa a baya. Kana samun lada. Bayan kana samun lada kuma fushin da Allah maɗaukin sarki yake yi da kai bisa wasu saba masa da kai, wayannan ababan da kai suna dode fushin Allah, Ubangiji ya fi maka. Wannan zai nuna maka falalar yin aure kenan. In ka tara da iyalinka ka biya mata buƙata, yana wannan abin na zantowa sadaka da idan da kana ka fasatar da Allah, Allah na fushi da kai, albarkacin wannan biya buƙatar da kawai iyalinka ka samu ladan sadaka, Allah yana kankare maka wani zunubi, Allah sai yana baka lada, fushin da Allah ya da kai yana zuwa ya tafi dan kayi wani abu, ka gabatar da abu na sadaka tsakaninka da Ubangijinka. Sannan wanda yake nuna maka kwaɗayi wajen mutum ya mori abin da Allah maɗaukin sarki halattan masa. Matarka dai halali ce gare ka, morar iyalinka ɗin nan wani abu ne da Allah ya halatta ma ko dan buƙatar ka kai zaka je ka more shi, amma a hakan saboda karamcin Allah, buƙatar ka ce, san ka ne, jin daɗin ka ne, amma saboda karamcin Allah, Allah kuma yake ƙara baka lada akai. Me Allah yake so ya maka game da wannan shine Ubangiji ga ya baka aljanna cikin sauƙi. Shi yasa ko ina Allah sai ce lada, sadaka, sadaka, lada, sadaka, komai sai a ce maka lada, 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 lada. Hikimar Allah shine ya ga ya baka aljanna ba tare da ka sha wahala ba. Allah bai so ya kona ka. Ma yafa Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a riwayar Muslim Ahmad, sahabbai suka ce ya manzo Allah, yanzu mutum ya tara da iyalin shi ma a bashi ladan sadaka? Manzo Allah yake cewa shin yanzu kuna ganin mutum zai je yayi sharri a bashi zunubi kuma ya zo ya alkhairi Allah hana shi lada? Karamcin Allah ba haka ba ne. Ko da kwa buƙatar ka ce ta kai ka, Allah mulkin sarki zai baka lada. Da wannan malamai suke cewa idan ya zanto ranka yana son abu ya dace da kuma abin da shari'a ta tsara maka, kaman ya zanto kai ne an baka biredi ka sa bota aka ƙara maka da zuma, ranka na so. La sarki wallahi. Yau karatun akwai daɗi ba? Dan ma wallahi baka da mata ne. Baka ji bai ce Allah sarki. Eh, a wannan karatun ya na san ai wannan karatun yana dan sa giya kadan kadan ai. Da yawa sun dan mammatsa ya ko su ma sun fuffuta. A bafatin da aure ya dinga zuwa karatu. Akwai da sun fuffuta. Babba kuwa sunan shi wanda ya aure kwanan nan. Ya'u. Gashi to? Wasu za mu musu addu'a ai mu ta zama da su a nan. A To shi yasa malamai suka ce idan son zuciyarka ya dace da abin da shari'a ta tsara, shari'a take so, son zuciyarka ya dace da shiriyar shari'a, to ya zanto kaman biredi ne aka sa masa bota aka ce an ƙara da zuma. Kawai sai a ce Allah madaukin sarki ya kiyaye, kawai sai tukin tsaye ma za a yi. Yasa Allah ya ce man adallu, wai wa ya fi bacewa ne mimman ittaba hawahu, saboda mutumin da ya bi son zuciyarsa bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wani shari'a daga Allah ba. Kaga idan son zuciyarka ya dace da shari'a daga Allah, to ne zuwan nan son zuciyar ya zamanto ni'ima ce kan ni'ima. Ibn Jauzi yake cewa shi faɗan adam lokacin da abubuwan da yake samun lada yana da iyali wajen biyan buƙatarsa, ya ce yana samun lada ta hanyoyi da yawa ne fa. Yace idan yana biyan buƙatarsa da niyyar Allah ya bashi ɗa, ya ce za a bashi lada. Kun ji wannan? Yana biyan buƙatarsa da niyyar ya kare kansa daga faɗawa wani halin da shari'a ba ta yi da shi ba, za a bashi lada. Idan yana biyan buƙatarsa da nufin ya ba wa matarsa kariya wajen biya mata buƙatarta, za fa a bashi lada. Duk abin da ya niyyata ya sa a ransa bari ya biya buƙatarsa da ta iyalinsa dan wannan, za a bashi lada akai. Idan yanzu ya sa niyya guda 10, dan wani niyya 10 zai biya buƙatar iyalinsa ya biya buƙatarsa, wani niyya 10 ana fatan duka Allah zai bashi lada a kansu. Malamai suka ce idan mutum ya biya buƙatarsa ga iyalinsa, amma yayi ne kawai dan kawar da sha'awarsa shi, dan wannan kawai yayi, babu neman ɗa, babu kaza, kawai shi sha'awarsa ce ta dame sa, kawai sai ya ce bari ya biya buƙatarsa. Wasu malamai suka ce a nan kan ba za a bashi lada ba. Ibn jamhurin malamai suka ce ta yaya ba za a bashi lada ba? Ibn Jauzi yake cewa kadai yaddansa addinin musulunci shine addinin gaskiya, akan wannan duk abin da ya a cikin musulunci ma Allah zai bashi lada. Da ko bai yi wata niyya a lokacin biyan bukatarsa da iyalinsa ba, kawai niyyar ya yadda addinin musulunci ne addinin ƙwarai, akan wannan niyyar lokacin da ya biya buƙatar shi ma za a bashi lada. An gane? Sannan muna ta magana akan namiji, ita mata fa, ita ba ta da wani lada? Dan kaga ari cewa wa fi budi ahadikum sadaqa, a cikin biyan buƙatar ɗayanku da zai yi a wajen iyalinsa, ɗayanku namiji aka ce sadaka. Ita mace fa, sai malamai suka ce ai ita mata ladanta ma zai yi wa ya mafi na namiji ma a wajen biyan buƙatar aure. Aka ce ta yaya? Suka ce saboda shari'a ta tsara mata koda ita ba ta da buƙatar abin, koda ba ta so, dole ta wa mijinta biyayya ta biya masa buƙata. Manzala ce koda ku akan tozon saman raƙumi ne. Idan miji ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa ta ƙi zuwa, manzala ya ce mijinta ya kwana da fushinta, mala'ikun sama jannati za su mata tufin alatsi ne. Allah da yake sama zai fushi da ita, duk halittu da ke ban ƙasa za su dinga mata tufin alatsi ne, har sai ta zo ta gaban mijinta ta nemi afuwarsa, ta ɗauki, ta cire ɗan kwalinta, ya ɗauki hannunsa ya ɗaura a kanta na tabbacin ya yafe mata har zuciyarsa, sannan Allah zai yafe mata. Yanzu kaga biyayyarta kaɗai na ta biya buƙatar mijinta ko da ba ta da buƙata, yanzu wannan biyayyar suka ce tana samun ladan biya masa buƙata, tana samun ladan biyayya, biyayyar ba shi take ba, Allah take wa biyayya, da haka ana fata mai ladan ta mai fi nashi. Kaga su mata shari'a bata wasu a baya ba. A sannan malamai suka ce wani zai tunanin wai me yasa shari'a ta tsara miji yake biya matarsa buƙata, matar na biya mijinta buƙata, wai me yasa adadin 'ya'ya da Allah ya yi zai baka kawai Allah madaukin sarki bai zubo masu daga sama ba ne wai me yasa? Yanzu idan Allah ya zai ban yara 20, kawai daga na kai shekara 30, kawai shikenan ina zaune haka lokaci yayi, kawai sai Allah ya sa wani abu a jikina, misali Allah zai haka, kawai sai a ce daga kanka sama, sai daga kana sama, sai in ga sa sakuwa lu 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 20 sako, dama 20 za ba ga 20 sako, kaga sai su bi ni yu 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 ko Idan yanzu alima da 40 Allah ya zai baka, sai Allah ya saukan ma 40. Man bukar, nawa za a ɗiban maka? Nawa za a ɗiban man bukar? Na? Ta ko man bukar ya 80? A muka za ka shi yara 80, ai sai aka yi shi ICU. Ko? Wala sai dai asibiti ai. Yanzu a ce a take baka yara 80? A sai dai asibiti ai. A wannan shekarun ba? Sai dai asibiti. To ka kowa ya iya tunanin to me yasa Ubangiji ya tsara ba a baka 'ya'ya hakan nan ba? In Allah ya so zai iya yi. Huwal qadiru ala zalik. Amma Allah sai tsara ga wata hanya da za a bi wajen a samu yaran. Malamai suka ce a cikin wannan tarawa da ake din akwai ababai da yawa. Abu na fari suka ce akwai kamalul lazza. Akwai jin daɗi tsakanin ita matar da shi mijin. Sannan kuma akwai nuna kyautatawa zuwa ga masoyi. Wato ka kula da wani abu. Za ga ana kes da mace ta yi aure, tana da buƙatar namiji, an ba ta wanda ba ta so, amma sai a ce shekarar su ta ƙi yarda da shi. Ka yarda? Ai ta rigima ta ce wallahi azim ba za ta yarda ba, amma tana da buƙatar namijin. A cikin tarawar akwai nuna ƙauna, akwai nuna kyautatawa ga masoyi. Dan ba wanda za ta ta baka kanta sai tana ƙaunar ka. Ba wanda za ka yadda ka tara sai kana ƙaunarta. Da haka shari'a sai ta tsara wannan dan nuna wa juna ƙauna da soyayya. Sannan ana samun lada cikin shi. Inda yanzu 'ya'yan zubo mana su daga sama Allah yake yi, yanzu ladan da zamu dinga samu a lokacin tarawa da iyalan, to ina ladan zai samu? Babu ai. Bayan nan kana fitar da wani abin da ya sa wasu ana sun tattabu da jimawa yana fita a jikinka. Yanzu wani kaga muna karatu da zai wata magana bai san yayi ba. Ibn Qayyim ya ce akwai abin da yake hawa kai idan mutum ya jima a gorance, to sai kaga ba abin da za su zai dinga yi sai dai dinga sa face mask kullum a fuska, saboda ahe wala Allah tsoron corona kar ya mutu tukunna. An gane? To akwai fitar da wannan abun wanda zaman shi a jikin ɗan adam illa ne. Sannan malamai suka ce bayan wannan akwai jin daɗi wajen kallon juna. Inda yanzu a ce babu aure, ‘ya'ya kawai Allah zai bamu, kallon da za ka wa matarka ta yi kwalliya, ka kalle ta ka ji daɗi, ka kalle ta ka ji daɗi, ita ma ta ji daɗi, da ba za a samu wannan ba. Lokacin da ka kalli matarka ta ga ka ƙura mata ce mene haka ne, ka ce wallahi yau ɗin nan fa wanka iya wanka, dan Allah ya ce baka san ni ba wannan da Allah dan Allah ni ka da kallona ƙarya ne, so da ka ci gaba da kallanta ne. Allah baka kula ba. Idan ta yi kwalliya ka zo kana aiki da wayarka, sai ta karɓa ta ce dan aje wayan nan mana. Idan yanzu ka fara kallon TV, a gaban TV za ta na Safa da Marwa, ta yi ta in kai haka ta zo ɗaukan wannan ridan, in ka dawo wajen ta zo na kunna fanka, in kai sama ta ce wannan kwamfa wannan fanka da ƙara take yi, so take sai ka kalli kwalliyar da ta yi. A kallon kwalliyar shi yasa manzo Allah yake cewa mata ƙwarai ita ce mata da idan mijinta ya kalle ta sai ya ji ta faranta masa rai, idan ya mata magana sai ta masa biyayya. Da haka malamai suka ce a cikin kallontan nan ma akwai samun lada. Sannan abin da yasa aka tsara a yi aure a dinga tarawa a lokacin akwai jin magana juna. Za ta maka magana, za ka mata magana, za ka ji daɗi, za ta ji daɗi a magana da ka mata, a magana ta ma, nan ma akwai lada. Manzo Allah ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaka. Annabi ce kyakkyawar kalma da miji zai gaya mata, mata ta gaya miji, manzo Allah ya ce shi ma sadaka ne. Kai idan ta fesa turare ko ka fesa turare ko ta yi kabbasa ko ta sa turaren wuta ko ta sa humra, ka ji ƙanshi ka ji daɗi a ranka, Allah maɗaukin sarki zai bata lada saboda ta faranta maka rai, ta yi wani abin da shari'a take so. Sannan ga bakin juna, sannan ga hannun juna, za a gaisa, za a taɓa juna. Dukkan waɗannan ababai ne da shari'a ta tsara a lokacin tarawa, kowanne ladan shi daban. A sannan malamai suka ce ƙololuwan abu shine neman yardan Allah. Idan mutum yana da iyali, Ba zai je yayi abin da zai fisatar da Allah ba. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara min hawa ma batan. Jumhurin malaman tafsiri suka ce al fawahish shine zina. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina. Cikin al-Furqan Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa biha wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Ka duba dokokin da yake kan wanda ya zina fa. To amma idan kana da mata fa, Allah masarki ya katange idanka, ya katange ka daga zuwa wani waje da zaka ɓata rayuwarka, ka ɓata rayuwar wasu, ka gurɓata tsatso, ka gurɓata zuriya. Sannan malamai suka ce idan aka samu dacewa tsakanin ita matar da abin da take so da mijin wajen abin da yake so, mijin yana ganin sura da yake buƙata wajen matarsa, matarsa tana kallon sura take buƙata a wajen mijinta, miji yana yin abin da yake burge matarsa, mata tana yin abin da yake burge mijinta, a nan ma suna samun lada. Sannan malamai suka ce akwai wani amfani da yake yi a babin lafiyar ɗan adam. Abu na fari suka ce daf'ul fikr ghalib. Idan mutum tunani ya masa yawa, ya mar yawa, in yana da iyali, yana ya biya buƙatarsa a wajen iyalinsa, wallahi tunanin yana raguwa. Wani ya taɓa ganin wani ɗan akuya, an haifi sabon ɗan akuya, ka san yana tsalle da yawa yi, yana cip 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 cip. Wani ban Allah ya ce Allah sarki, an masa aure ne, gara ta ƙare, yana tunanin ina zai je nemo tuwo. Ya nutsu mutumin, ya tsaya tunanin ina zai je nemo tuwo, gara ta ƙare. Ya ga wani ɗan akuya yana ta tsalle tsalle, ya ce Allah mai iko. Ya ce zufa wani ɗan akuyan fa, inda in ana so yanzu wallahi aure kawai kamata a masa. Allah, in ana so ya nutsu kawai a mai aure wallahi. Ya ce gani ni ana mun aure yanzu na shiga tete na nutsu. Dan so ina son wadda aka aura mun, bana so in ganta a cikin damuwa, na nutsu yanzu ina so in nemo mata abin da za ta ci. Yace shi ma ana masa aure nutsuwa zai. To aure yana samun ma tunaninka nutsuwa. Sannan malamai suka ce yana ɗebe ma fushi. Idan ka zo ka a fusace, hankalinka a tashe, wani a wajen ciniki ya ɓata ma rai, kana zuwa wajen iyalinka ta ce sannu da zuwa, an dawo lafiya, ina wuni, ta kawo ruwa, ta kawo abinci, ta kawo lemu, ta kawo kaza, an ka kawo kenan fa, in baka kawo matsalar ka, duk ta kawo ta ajiye maka. Kawai ce biya na ganka haka, dan girman Allah kwantar da hankalinka, ba mene zai bata ma rai, gana a gaban ka, waye ne? In ka ce to wallahi wani ne, kinji kinji, ce wane? Ai ni ma ina ganin na ishe shi, ai kai kuma ba su ansa ba ne, ai kai kuma soko. Sai ka ce Allah shikenan fa, yanzu kuma gana ta riga ta kare. To ita ma ta ce ta ishe shi, a in ta ce za ta za ka bata ne, amma ka ƙarya ta maka aiko, amma dai ka ce a Allah wallahi ni ma na fi ƙarfin sa, ai ci tuwo gani tukunna yanzu, a zuba ma abinci, tana dan baka labari, tana dan mahira, kanshi ta yana tashi, wallahi can sai ka ji bakin cikin nan ya barka. Eh fa. To sannan malamai suka ce bayan nan akwai yana maganin wasu cututtuka. One, suka ce duk mutumin da ya ga wani frightening film ko kuma aka masa mutuwa, yake dan ganin kaman abin da ake cewa fatalwa da ɗin nan, ka dan tsorata kai kare haka, lokacin da mutum ya yi aure ya tara da iyalin shi, wannan firgita da tsoratan da mutum yake galibi zaka samu. Yanzu duk mutumin da yake kwana ɗaki shi kadai dan bayi da mata, yana tsorace daga ya ji bera sun yi ruhu a cikin silin, zai farka ya zauna, ya kasa fita fitsari, ya fitsari a fo. Wallahi daga yayi aure sai ka samu tunda yana ganin ga wata bir Allah kusa da shi a kwance, wannan tsoron raguwa yake yi. Idan wanda ba iya zuwa banɗaki shi kai ne, sai an raka shi, tashi tashi raka ni banɗaki, sai ta raka shi ya je fitsari ya dawo. Ka sa akwai matsoraci haka yi. Sannan malamai suka ce yana taimaka haɓaka ƙwaƙwalwa. Biyan buƙatar da kake a wajen iyalinka yana taimakawa haɓakar ƙwaƙwalwarka. Shi yasa yanzu kake ganin masu ilimi sun da ba su da aure ilimi, masu aure ba, astaghfirullah, masu aure sun da ba su da aure ilimi. Ko ku yarda ba ne? Wa yake da ja? A to yanzu nan ba sai a ce a kawo sautul araf a kai ba, a gani in wanda ba su da aure sun isa kawo masa sautul araf a kai.
Yanzu amma yanzu ana tada yanzu man Bukar Ali Madu waye ka kawai sai ga Araf za a bamu alif lam mim sad kawai a sa giya, kaga an tsaya sai inda aka je kawai makiyacin wahaya. Amma wani sai a ce to wallahi wa shamsu madi nan muna fafatawa da ita. Eh, sai a hankali, akwai damuwa a kai. Wallahi yana taimakawa, sannan yana samar da farin ciki. Duk lokacin da ka biya wa iyalinka buƙata sai ga tana cikin wani farin ciki, kai ma kana cikin wani farin ciki. Sannan malamai suka ce yana kawar da auja'ul kali, yana taimakawa wajen kawar da cututtukan ƙoda. Akwai cututtuka wadda zaman mani a jikinka shi yake sa ƙodarka ta samu wasu matsaloli, amma idan kana da aure yana taimakawa. Sannan suka ce biyan buƙata da kake wajen iyalinka yana taimakawa wajen motsa jiki da kake yi. Sai ka samu mutum ba zai zama obesity ba, ba zai zama to wani jibgege shirgege hakan nan ba, saboda biyan buƙatar da yake ga iyalinsa yana motsa jiki ne, ba kamar kai ka je ka kwanta tun ƙarfe 8 sai da asuba zaka farka ba. Sannan suka ce yana taimakawa wajen wiping ɗin hanyoyin jini ɗan adam. Sannan kuma duk abubuwan da suke tattare hanyoyin iska, biyan buƙatar iyali yana taimakawa wajen kawar da su. Don haka shari'a da manzo Allah yake cewa fi budi ahadikum sadaqa, ɗayan ku ya tara da iyalinsa ma manzo Allah ya ce sadaka ne. Malamai sun yi bincike da yawa sun gano ladan da yake ciki, albarkar da ke ciki, alkhairin da ke ciki ya kai a ba mutum lada idan yayi. Kai dai malamai suka ce ko babu komai, ƴar mutane da yanzu ka katange ta a gida, ba ta yawo, ba ta zirga-zirga akan titi, ka ba ta kariyar mutuncinta da lafiyarta kaɗai, wannan ya kai shari'a ta kalle ka ta baka lada. Kai Allah ya sa kowa anan Allah ba shi guda huɗu. A'a kuma sun yawa? Sun yawa? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala.